Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Ga cikakkun labaran dare na Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanun su. Majalisar Dattawa a Najeriya na shirin yin dokar da za ta baiwa 'yan ƙasar da waɗanda ba 'yan ƙasar ba mazauna ƙasar 'yancin mallakar lambar ɗan ƙasa. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta musanta batun wato takun saƙa tsakanin Sarkin Musulmi da gwamnan jihar, wanda suka ce gwamnatin ba ta da shirin tsige Sarkin Musulmi daga karagar mulkinsa. Wata kotu a Kano ta sake zama dangane da karar da gwamnatin Kano da majalisar dokoki ta jihar suka shigar gabanta. Suna ne masu neman sarakuna biyar su daina amsa sunansu a matsayin sarakuna a jihar. Dallalan man fetur a Najeriya sun koka kan yiwuwar sake tashin farashin litar mai a ƙasar. 'Yan sanda a jihar Katsina sun kubutar da mutane 10 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Talata 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 2 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe. Suna na Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dattawa a Najeriya na shirin yin dokar da za ta baiwa 'yan ƙasar da ma waɗanda ba 'yan ƙasar ba mazauna ƙasar wato damar mallakar lambar ɗan ƙasa ta NIN. Ɗan majalisa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibrin ne ya gabatar da ƙudurin. Tuni majalisar ta tsallake karatu na biyu a zaman da ta yi yau Talata. Dokar dai za ta baiwa 'yan ƙasar da ma waɗanda ba 'yan ƙasar ba mazauna Najeriya damar mallakar lambar ɗan ƙasa ta NIN. Sabon tsarin ana sa ran zai taimaka wajen rage yawan mutanen da ke aikata laifuka a Najeriya. Sabuwar dokar za ta baiwa kowa 'yanci, har da 'yan ƙasar waje mazauna Najeriya, 'yancin mallakar lambar zama ɗan ƙasa tare da amfani da ita a ko'ina da ake buƙata. Wasu da ake kyauta zaton masu garkuwa da mutane ne sun hallaka wani malamin jami'ar tarayya ta Dutsen Ma a jihar Katsina. Maharan sun kashe Dr. Tiri Gyan David, wanda shine shugaban tsangayar tsimi da tanadi na fannin gona a jami'ar. An kai harin ne yau Talata kamar yadda wani shaidar gani da ido ya tabbatar. Shaidar ya ce lamarin ya faru da ƙarfe 1:30 na daren wayewar yau Talata a Yariman Kwatar Locust Estate da ke karamar hukumar Dutsen Mata, jihar Katsina. Maharan sun je ɗauke da muggan makamai, sannan suka fara harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya razana mutanen yankin. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta tabbatar da faruwar haka ta bakin mai magana da yawunta, Abubakar Sadiq Aliyu. A zantawarsa da Matashiya TV, kakakin ya ce maharan sun yi nufin yin garkuwa da mutane 10, sai dai 'yan bindigar sun gudu bayan da suka ci karfinsu. Sannan ya ce jami'an a shirye suke domin tabbatar da doka da oda a jihar. Al'ummar unguwar Tudun Fulani a Kano sun koka kan zargin yawan haƙar burtsatse da ke jawo rushewar gidaje a unguwar. Mutanen sun koka kan cewar haƙa burtsatse da ake yawan yi a unguwar na taimakawa wajen rushe gine-gine da suke yawan faruwa a jihar, wato a unguwar. Lamarin da ya faru a yau Talata, wani gida da ya rushe ya yi silar rasuwar wata mata mai juna biyu, wanda ake zargin rushewar ginin na da alaƙa da yawan haƙar burtsatse da ake samu a unguwar. Mutanen sun ce haka zalika akwai yawan wato akwai zaizayar ƙasa da ake fuskanta a yankin, wanda shi ma ke bayar da gudunmawa wajen ganin wato wajen ganin wanda shi ma yake bayar da gudunmawa wajen rushewar gine-gine a unguwar. Mutanen sun yi kira ga mahukunta domin kai musu ɗauki ta yadda za a shawo kan lamarin domin kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran kuke kallo a wannan lokaci. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, ku dakace mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallo, kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 domin tallata hajar ku a wannan gurbi. Yanzu labaran zai ci gaba. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin alƙaliya Justice Amina Aliyu ta sake ɗage sauraron ƙarar da aka shigar gabanta dangane da dambarwar masarautar Kano. Kotun ta sake ɗage zaman zuwa ranar Alhamis 4 ga watan da muke ciki. Gwamnatin jihar Kano da kwamishinan shari'a da shugaban majalisar dokoki ta jihar da majalisar dokoki ne suka shigar da ƙarar a gabanta a ranar 27 ga watan Mayu. Masu ƙarar dai na neman kotun ta hana Sarki Aminu Ado Bayero da sarakuna huɗu na masarautun Gaya, Ƙaraye, Bichi da Rano kiran amsa kansu a matsayin sarakuna. Sai dai ɓangaren waɗanda ake ƙara sun buƙaci a basu lokaci. Alƙaliyar kotun Justice Amina Aliyu ta ɗage zaman zuwa ranar Alhamis 4 ga watan da muke ciki domin fara shari'ar. Idan za a iya tunawa, a baya majalisar dokokin jihar ta yi sabuwar dokar da ta rushe masarautu biyar a jihar tare da dawo da mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu matsayin sarki na 16 kamar yadda gwamnan ya tabbatar. Sai dai har zuwa wannan lokaci Sarki Aminu Ado Bayero yana cikin gidan sarki na Nasarawa, yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ke gidan Rumfa, kuma dukkaninsu suna amsa sunan sarakuna a Kano. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta magantu dangane da zargin tuɓe rawanin sarkin da ake zargi gwamnan jihar na shirin yi. Fadar Sarkin Musulmin ta ce babu yunkurin haka a gyaran da gwamnatin jihar Sokoto ke shirin yi wa dokar ƙananan hukumomi a jihar. Dr. Muhammad Jabbi Kilgori, wanda shine sa'in Kilgori, shine ta bayyana haka yau, wanda ya ce gyaran da ake ba zai taɓa rawanin Sarkin Musulmin ba. Haka zalika babu wata matsala tsakanin Sarkin Musulmin da gwamnan jihar Sokoto. Sannan Sarkin Musulmin a shirye yake aiki da kowace doka da gwamnatin jihar ta samar. A baya ne dai ƙungiyar kare haƙƙin musulmi.
A Najeriya ta yi zargin cewar gwamnan jihar na shirin tsige sarkin musulmi, sai dai daga bisani gwamnatin jihar ta musanta. Bayan musantawar ne kuma majalisar dokoki a jihar ta yi yunƙurin yi wa dokar masarautu gyaran fuska, wanda har ta tsallake karatu na biyu a makon jiya. Dillalan man fetur a Najeriya na nuna fargaba dangane da yiwuwar sake tashin farashin man fetur a ƙasar. Wannan na iya faruwa tsakanin makonni 2 zuwa 3 da kamfanin Dangote zai fara fitar da tataccen mai a ƙasar. 'Yan kasuwar sun nuna fargabarsu bisa yadda Dangote ke siyo ɗanyen mai daga ƙasashen Turai a farashi mai tsada. Shugaban kamfanin, Alhaji Aliko Dangote, ya ce za su fara fitar da tataccen man fetur ɗin daga makonni 3 watan Yuli da muke ciki. Al'ummar ƙasar na tunanin farashin man fetur na iya faɗuwa ƙasa warwas bayan fara fitar da tataccen man daga matatar mai ta Dangote. Sai dai mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan mai a Najeriya, Hamid Fashola, ya ce suna cike da fargaba ganin yadda kamfanin ke siyo ɗanyen mai daga ƙasashen Turai, wanda hakan na iya sanyawa farashin nasa ya ƙaru. Fashola ya ce matuƙar ana so a samu mai wadatacce kuma cikin sauƙi a Najeriya, sai gwamnatin tarayya ta tallafawa kamfanin. A ranar rantsuwa ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur, wanda hakan ya sanya farashin komai ya yi sama a Najeriya. Baki ɗaya a wannan lokaci muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto labaran a wannan lokaci, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kasance lafiya. Lafiya. Lafiya.